Bismillahirrahmanirrahim. Ta leƙo ta koma kashi na 44. Dakto jikinsa na rawa ya ce, "An cire tun a jiya." "Okay boss, amma a cikin yaranka wani ya gudu da matarka dan na ga fitarsa a mota." Wani juyowa ya rarumi Sam, "Da gaske kake? Waye ya gudu da ita?" "Wani ne, amma ban gane kamanninsa ba sosai, sai dai da gani ya san me amana take nufi." Sakin sai yana dafe zuciyarsa. David ya ambata lura David ya amsa bata yana lumshe ido. Kuka ne ya koma murna da jimami. A nan aka zo aka fita da su, aka kai su Yasir inda ya kamata. Duk ba su buɗe ido ba, amma suna numfashi ba tare da taimakon likita ba. Fauziya kuwa da kafarta tana kan Hassana tana kuka. Buɗe ido Hassana ta ga Fauziya akan ta, ko girman cikin bata gani ba, ta tashi zaune. "Baki mutu ba dama?" Rungume juna suka yi. "Dukkan mu ba mu mutu ba, har mijinki." Kuka ta fashe da shi. "Alhamdulillahi, Majad fa?" "Ita an gudu da ita." "To Allah ya sa suna lafiya." "Amin amin yar uwa." A gaban gadon Momi ya durƙusa yana kallon fuskar ta, ta rame, kurmin idonta ya baki. Hawaye ne ya zubo masa, ya juyo ya kalli Sam. "Sam, kalli Momi fa, dan Allah kalli yadda ta koma. Ka yi haƙuri boss, ka zo mu je mu yi abin da za mu yi fa, nan da 8 za a faɗa fa, za a faɗa fa. Na sani likita ya ce min yanzu za ta farka, ba na so ne ta ƙara shiga wani hali." Suna cikin magana ta farka a firgice tana kiran 'ya'yanta. Saurin riƙe ta yi, "Momi, ba su mutu ba fa, duk suna raye." Hawaye ne ya zuba a idonta ta ce, "Muhammad, bana wasa da kai fa. Ga abokina nan Momi, shi ya cece su kuma. Bari ki ga Fauziya, zauna zan je na turo miki ita. Mace ce dai David ya gudu da ita, ba mu san inda suke ba." Ajiyar zuciya ta tana lumshe ido. "Alhamdulillah rabbil alamin. Ki zauna Momi, ina zuwa, mu je." Sam yana fita su mama suka ɗuro cikin ɗakin. Fauziya ta kama ta kankame tana kuka ita ma haka. Da ƙyar aka samu suka yi shiru. Kai tsaye ofis suka wuce. Kwamfuta MJ ya haɗa ya kira Chief Judge video call daidai sanda aka ɗaru a zauren tantance ƙuri'u za a faɗi waye ya ci. Nan da sa'a 2 har PA zai kashe ya ce ya bashi. Yana ɗagawa dama Sam ya fito da bindiga ya saita. "Sunana Samuel, kuma sabon shugaban ƙasa, shi ya sa mu muka kai hari gidan Muhammad Jabir, muka kashe kowa, sannan muka ƙona gidan. Bayan last year ya samu mun kashe masa wani ɗan wani, da haka kar a zaɓe shi. Sannan ƙuri'un mutane siya suka, ba zaɓar su aka yi ba, ba zaɓar su aka yi ba. A kama kowane shugaban yankin, za su faɗi ya aka yi." Nan bidiyo ya katse. Wani irin tashi Chief Judge ya maza a kama mana shi tun daga kan mutanensa har shi. Sannan ga wannan, ya nuna musu wasu address, su ma duk a kamo su. Sannan wannan address ɗin su za a fara kamawa don su ne masu laifin. Duk na samu wannan ne yanzu yanzu, ba mu da lokaci, a motsa fa. Masu alhakin hakan ne suka miƙe a hanzarce don cika umarnin shugaban alƙalai. Tafawa suka shi da Sam. "Na gode Sam, amma ta aka yi kasan da harin har ka shigo ka shiga cikinsu ba su san kai ba ne ba har yanzu?" "Ka bari kai dai boss. Shekaran jiya da yamma ina Lagos, to a cikin yaran wannan babban ɗan ta'adda akwai abokina. A sanda aka gama nuna musu abin da za su yi, sai ce shi gaskiya ba zai iya kashe mata ba, bare matan ma masu ciki. Shine suka masa duka, sun yi niyyar kashe shi, sai ya gudu. Shine ya turo min bayanan akan yana bani labarin a photos ɗin na ganka, sannan na gane ashe wannan azzalumin mutumin ne ya sa su. A shekaran jiya na shigo garin nan kuma na shiga gidan ba su sani ba. Babban yaron sa mafi kusa na kashe, na irin shigarsa kuma na sa fuskar sa da suke sawa, shine bai gane ba. Sai na yi musu daɗin baki in an je ni zan kashe ahalin yanda zai yi alfahari da ni. Da yake kwangiyar kifi gare shi sai ya amince. Shine na aiwatar da sirri na. Sannan aka kawo gas za a ƙona gidan, sai na zame na je na janye su. Akwai wani ɗaki da na lura shi kamar da ƙarfe aka yi shi, shine na zuba su a nan, sai aka ƙona gidan. Wata mata mai ciki na ga wani yaron ka ya ɗauko, duk da yana shan wahala amma ya sa ta a mota ya fita da gudu. Ogansa ya ce su bi su, amma sai na zagaya na zuba musu ƙasa a gidan nan motar a ƙasan ƙasa a gidan nan motar yadda ba za su yi tafiya mai nisa ba za ta mutu. Hakan kuwa aka yi, don tura motar gefe suka yi, sannan suka dawo a kafa. Amma abin da ya sa 'yan unguwa ba su ji ba, an sa salansa a bakin bindigogin. Sannan ginin gidan ka bulon baya bari a ji motsi mai komai ƙarfinsa. Sannan kaf gidajen sun sa musu kwaɗo." Jinjina kai, "Na gode Sam, na gode. Kai boss, zan kai ba komai boss, zan kai kaina a kama ni nima." "A'a, ba za a kama ka ba. Me yasa hakan ne? Me yasa hakan ne fa daidai? Na cancanci hukunci fa, na sani fa, amma ba za a kama ka ba. Dan Allah ka musulunta. Kana musulunta komai ya zama ba komai, komai zai zama ba komai ba. Duk abin da kai Allah zai yafe maka." "Ai na musulunta boss tun jiya da daddare." Ka.
Ka musulunta, alhamdulillah, ba wanda ya san da kai a cikin waɗannan mutanen. Don haka ka zama normal, insha Allahu ba abin da zai same ka. Na maka alƙawari. Rungume juna suka yi cikin farin ciki. Wannan ɗaukaka kai tsaye suka sake ta ga al'umma. Kowa nan ya shiga tashin hankali, aka fara taruwa akan titi ana zanga-zanga. Ƙarar da motoci ta sa hantar barista kaɗawa. Murmushi Fawaz ya ɗaga wa Momi hannu, nan suka ruɗe ƙarya kankance, nan suka yi ruɗewar ƙarya. Kankace mai sojoji sun taso ƙeyar su waje. A nan aka kwaso su zuwa hukumar da ta ba da aikin. Kwatsam kwatsam Hajiya ta kwaso kayanta za ta gudu. Alhaji ya biyo ta bayanta yana sarfa mata ashar. Sai suka ga sojoji a gidan, bayan da suka iya, haka aka kwamuso su suma. Sanarwar dakatar da faɗin zaɓe aka saki sai nan da kwana 3. Sannan ana buƙatar hukuma da ta bawa Muhammad Jabir da iyalansa kyakkyawan tsaro har sai an ce su bari. Yana daga kan kujera ya ƙara dannawa, ya ƙara danna bidiyon, ya ƙara dannawa shugaban alƙalai wani bidiyo. Yallaɓai, wani bidiyo ya ƙara samu wanda ya yi bala'in tsorata. Dafa kansa, na shiga uku Ibrahim, a wannan ƙasar kaf akwai wannan to fa. Bidiyo yana gama shiga ya ɗaga kai ya kalli jikin bango daga hagu. Wani map da ya zana ne da hoton Abba a sama, sannan ya zagaye shi da bayanai da hoto na mutane. Biro ya cilla kai ya samu saitin hoton barista da Alhaji Sammani.
Dakta, da wuri yau zaka fita ne? Kalli fa yadda garin yake, ko 6 ba ta yi ba. Kai bari kawai, ina da aiki ne, za mu shiga wani ƙauye ne yau saboda yi musu allurar rigakafin sanƙarau. Ok to, Allah ya ba da sa'a. Wayarsa da ke ringing ya ɗaga, ganin asibiti ne. Ku jira ni to, ba sai na zo da mota ba, bari na gangaro ka ba sai na zo da mota ba, bari na gangaro kawai. Yana gama faɗa haka ya mata sallama ya fita da kafa, nan suna bakin titi suna jiransa. Tsakanin garin da ƙauyen tafiya ce ba kwalta wajen awa 2 sannan suka iso. Tanti suka kakkafa sannan suka fara jera kayan su. Gani suka yi mutanen garin sun ki zuwa wajen, sun taru wajen su taru a ƙofar wani gida suna ta salati. Karasawa ya tambaye su ko lafiya. Wani mutum ne ya kalle su ya ce, "Wallahi likita, dama kai ka taimaka ma wata mata da wani muka tsinta motar su ta yi karo da bishiya, shi ma ya fice a hayyacinsa, ba ta bare ita da take kan gaba, ga ta can gun unguwar zoma, amma abin ya ci tura likita." To ka musu magana man, ka ce ga likitoci sun zo, a ba mu ita mu duba ta. Aiko da sauri ya karasa yana bankaɗa mutanen. Ita kanta unguwar zomar cewa ta yi a matsa su shigo. Abokan aikin sa yawa magana, nan suka shiga yare, dama suna tare da babban likitar mata. Nan ta fara duba ta, a razana ta ɗago, "Dakta, ba za ta iya haihuwa ba, ƙarfinta ya ƙare, kuma ɗan ya fi biyu da alama tana neman taimako." Da sauri ya ƙara so ya duba, sannan ya kalli agogonsa ce ne ya ce, "A kawo mota, za mu iya isa nan da awa 2, ita kuma za ta iya kaiwa awa 3 a raye, don haka da tunanin za ta iya rayuwa. Shi ma wancan mai suma a sa shi a mota, jini ne ya fita a jikinsa da yawa." Wanda suka shiga asibiti dama a masa reading komai. CS suka bana cikin hankali na, ban san me ake ba. Tsantsar mamaki da baiwa yake kallo ɗa huɗu a jikin mutum guda. Allahu akbar, Allah babban sarki. Wannan asibiti yau sun ga ikon Allah, buwaye gagara misali. Ninki na guga ya yi min hakan ya sa awa guda ya gama komai, har an sauya min ɗaki. Yaran kuwa da kansa ya yagi rigar jikinsa ya kukkulla musu a hannunsa a hannu, sannan ya hana a kai su cikin wasu yaran, yasa aka kai masa su ofis ɗinsa, don yana musu wani kallo ne a su ɗin na musamman ne, yana jin hakan a jikinsa. "Sister Mary, zo ki je shop ɗin nan ki siyo min kayan da ya kamata na waɗannan yaran, ga kati naki, amfani da shi." "Ok dakta." Shi ma wancan an gama masa komai har ma ya samu bacci. "Ok, je ki dawo." Fita ta tana kallon ATM ɗin da ya bata tana mamaki, don da ta san shi da kirki dama. Komai ta siyo na buƙata, don haka da kansa ya tsaya aka musu, sannan aka musu komai, ya haɗa madarar yanda ya kamata, ya jera nurses suna ba su yana kallon su. Sai da aka gama sannan yasa aka kawo su kusa da gadon da nake, aka kwantar da su. Tsaro ya sa a ɗakin sannan ya fita. David ya je ya duba sannan ya koma ofis yana mamaki, waɗannan mutane daga ina suke? Daga kayan jikin David ya gane God ne, wato wannan ba matarsa bace. Yana dai tunanin akwai babbar matsala, amma bari babban dakta ya shigo, dama yayi tafiya ne, gobe zai dawo. Daga ni har David ba wanda ya farka sai washe gari, dan alluran hutu suka yi mana akai akai. Da safe dakta yana ɗakin David ya farka a razana. "Madam." Zargin dakta ne ya tabbata, lalle wannan ba matarsa bace. Tare shi, "Calm down madam, tana cikin ƙoshin lafiya." "Kin tabbata?" "Na tabbata oga, tana can tana hutawa, a mata CS ne, ta haifi yara huɗu, Baro waye daga gadon yana kallon likita. Doctor, banda wasa fa, ki faɗa min gaskiya. Dariya yayi, zaka iya takawa ai. To taso mu ce. Kasa tafiya yayi sai da aka kawo sanda sannan ya dogara suka fito yana kallon asibiti. To ina ne nan? Ɗakin suka shiga, a nan David ya kame yana mamaki. Likita ya kalla, doctor, ka yi rawa kawai don boss sai ya mai da kai mai asibiti 10. Dariya yayi, amma kamar kuna cikin matsala, waye ya harbe ka? Duk da ba bullet a jikinka, amma a bincike ya tabbatar mana bullet ne ya fita a kafarka. Haka ne doctor, amma ko a waya kar ka bari a nuna yaran nan ko mamansu har sai ta tashi. Muna cikin matsala mu 'yan Kano ne. Ok, ba matsala, zo mu koma ka huta. Wannan baccin na mata daɗi ne. Daga asibiti kaf mutane bar mutanen har su Umma gidan mama aka wuce, ba su san me yake faruwa ba da MJ dan ya tattaro matsaloli ya jibge a wuri guda. Waiting president yana babban falon sabon gidansa shi da madam ɗinsa, sai mutanen su dirar mikiya sojoji suka yi ba dogon bayani sai takarda ya karɓa yayi sai suka yi ba dogon bayani suka yi ba sai takarda karɓa ya duba. Muhammad Jabir na ƙararsa akan ya kashe masa mahaifinsa, sannan ya farmaki iyalansa ya kashe kowa. Tsumu ya kamar bakon zakara, yana ji yana gani suka tisa ƙeyarsa zuwa shiga ba biya. Sauran mutum 10 ma sai da aka tattaro su dan duk suna nan saboda zaɓe. Shi yasa MJ ya zaɓi wannan lokacin dama dan ya san ba za a rasa kowa ba a cikin su. A ɗayan chief judge ɗin yasa aka haɗa masa su, sannan ya shigo inda suke. Kowa ya kama kansa, ba nuna wani ya san wani a tsakaninsu saboda an gewaye su da cameras, ga matakan tsaro ta ko'ina. Amma Alhaji Sammani hararar barista yake yana ramawa sai ka ce wasu yara. MJ na ɗakinsa a gidan mama ya yi wanka ya sa kaya marasa nauyi ya wani rami, zaune yake a bakin gado ya janyo laptop ya kunna kyamarar da ya ba kwamishina ya sa masa a wurin inda aka aje su barista ita ya kunna. Dariyar ba shiri ya ganin zaman da ake yi a wurin, kowa kamar bai san kowa ba. Mama ce ta shigo da tiran abinci akan madubi ta ajiye, ta juyo tana kallon sa. Damuwa ce karara a fuskarsa amma yana dariya. Kai kuma kai dawa? Zo ki ga zakarun mama, sai ka ce ruwa ya jiƙa su. Juyo mata da fuskar laptop ɗin yayi ta gansa, ita ma dariyar ta. Kaga fa hararar juna suke. Eh mama, bar su. Kife ta yayi ya koma ya jingina da gadon yana ajiyar zuciya. Wani kewa yake ji a jikin cikin jikinsa, sannan yana jin jikinsa saka yau kamar an sauke masa wani kaya mai ɗan ƙaran nauyi. Duniyar tunani ya lula, ina zai fara neman matarsa? Gashi chief ya hana su fita, sannan ya ce kar a sa cigiyar ta sai an gama komai tukunna gudun wata matsala. Mama ce ta girgiza kai ta matsa kusa da shi ta dafa kansa. Muhammad, na ce ka daina tunanin nan, ina ji a jikina matarka duk inda take tana cikin ƙoshin lafiya. Ka daure ka fuskanci matsalar ka ta gobe, ko ka manta sai ka ba da tarin hujjoji, sannan sai ka ba da nutsuwarka. Ka san dai su ma waɗannan mutanen kowa fa na da lauya, kai kuma kai ne lauyan kanka, ko ka manta ne? Haka ne mama, na gode. Yau ka ci abinci, kaga su babanku suna can kula da su Kabir. Kai an ce ka zo gida ne saboda ka samu nutsuwa, ka san me zaka fuskanta gobe. Zan ci mama. To shikenan, sai da safen. Tun sai da safen, tun 7 zan shirya. Kai mama, sa wasa yaro, ai sai mun ga kwal uwar daka. Sannan ina son na ga idan waɗannan marasa imanin su ba ka ce an kama su ba? Haka ne mama, kowa fa ya shiga hannu. Madalla, kai dai. To mama, sai da safe. Tana fita ya dafa kansa akan hannunsa. Wace hujja kuma mama? Sun ƙone komai, amma wacce nake da ita na san ta wadatar. Abinci ya ci sannan ya tashi ya yi alwala ya hau kai kukansa gurin Allah, sai da ya kusan kwana sannan ya kwanta. Allah sarki inna mai jama'a, kowa yana ɓangaren ta ana ta lallabar Hassana dan ita ta kasa dangana da rashin aminiyarta. Mummy sai dai ta tagumi da jigun, mama ce kawai ke da kuzari a gidan, ita ba su san daurewa kawai take yi ba. Bayan sallar magariba da kaɗan babban likita ya shigo asibitin yaran aka kai sa asibitin gurin yaran aka kai sa ya gani, sannan ya shigo ɗakin don ya duba ni. Yana shigowa ina farkawa cikin nutsuwa da dawowar komai a ƙwaƙwalwata. Na buɗe ido, ciki na shafa na fashe da kuka. Dama na san sai ya salwanta, na faɗa a fili. Ɗanki na nan ƴata, bai salwanta ba, ko in ce suna nan ba su salwanta ba. Ɗagowa ne da sauri ina buɗe idanuwa na don na ga mai maganar. Kawu Hauwa, dama ke ce? Kallon sa likita ya sa, ka santa ne? Ƴata ce fa, ƴar Hamza ce, ƴar Hamza ce fa. Oke, sanda suka zauna a nan baka nan lokacin. Alhamdulillah, babanki ya faɗa min komai. Ashe ki Allah nan ya kawo ki. Masha Allahu, kin haifa mana jikoki har huɗu. Daram gabana ya faɗi da huɗu ɗa huɗu kuma ni ɗin. Gadon kusa da ni ya nuna min. Kalla ne na fiddo idanuwa na kamar zan gudu. Hannu na rawa na nuna su. Dariya suka yi. Likitan da ya min aiki ya ce, duka naki ne, ni na miki CS, don haka ki kwanta ki huta. Za su ga su nan biyu mata biyu maza. Kallon sa ne na kasa magana, kwantar da kaina ne, hawaye na zuba min. Matsowa babban likita ya cikin muryar da take nuna farin ciki ya ce, na san kukan me kike, da haka ki kwantar da hankalinki, a yan uwanki ba wanda ya mutu, duk suna raye. Yasir, Kabir, Fauziya.
Waro ido ne ba dan wannan abin na ciki na ba ma ina gada a waje za a tsinto ni. Kawu ba su mutu ba? Alhamdulillah. David fa? Shi ma yana nan, likitan nan ya ban amsa. Kwantar da kaina ne kawai na fashe da kuka ina murmushi. Dakta sa, ka shirya ambulance 8 a.m. za mu wuce Abuja saboda dole akwai buƙatar ta a garin gobe. Okay sir. Nan suka fita suka turo min nurses, a nan suka yi ta bani yaran ina ɗauka, dukkan su fuskan su ɗaya gare su, baka gane mazan bare matan. Sai washe gari na ga David da kawu, Dakta da likitan nan da nurses muka tafi, dan ni sai dai kwanciya amma kafata kafar David ina matsowa zai ce "Sannu madam", sai dai na murmushi kawai. 1 a.m. muka tsaya a wani babban wuri da alama kotu ce ma.